To yadda ya ɗebe ma wayan nan lambobin tsaro, haka zai ɗebe mata ya kami wala lambobin tsaro. Wala wata rana a kwan a tashi sai a ga wasu an ce a yi sauri a yi aure, saboda ya ɗebe mata lambobin tsaro tun kakin a yi a ɗaura aure. Da haka mu lura sosai. Akwai masu tahowa da mashin su ma wajen hira, ya haye sa mashin, ta haye sa mashin, wani aka yi hira, ko kuma ya zauna sa mashin sai ya zuro ƙafafu da yana ƙasa, ita kuma sai ta jingina gami ga ƙafafu ne kamar ga mashin ta jingina, amma ga wata jingina gare shi, wai kuma da yakkata kana kallo abin nami na faruwa. Da haka mai ƙoƙarin sa ido game da wannan. Da an kauce ma shari'a, annabi ya ce kada ya keɓanta, kada mutum ya keɓanta da wata mata sai tare da mi zu muharraminta. A matsayinka na uba, eh ya taho tawar maka na nan ka aza, su kuma suna nan kusa gare ka suna hira, yana tabbata ba ta tsawo hiran nan, ba ta mi ba ta tsawo, nan take za a sallami kowa shi gaba. Amma yanzu uwaye sai ya shige cikin gidan shi awa 3, ɗaya tana mi tana nan tana hira, wai ta ƙare ta kulle mai gida. Tun da safe ana cewa as-salatu, sai da tashi ta kada wanka, wai ta kwando jikinta ya yi ɗauri, ba ta iya sallah, ta kace ba ta yi ba, ba ta yi wanka ba, saboda duk ba ta jin daɗin cikinta. To wankan mina cikin taku cikin dubara ta yi wankan janaba saboda an yi zina da ita. Kai ko uba kana kallon a'a, wai wankan sanyi na ta yi don ta je sanyi ta yi sallah. Da aka mai ƙoƙarin kiyayewa, wallahi akwai haɗari. Da aka mu kiyaye 'ya'yanmu dangane da wannan. Duk muddan ana haka, tambayoyi na yawa, sai ka ji mutum ya ce ba wallahi mallan wata matsala ta faru, wallahi wanda na kai mahoro shedan ya ruɗe mu, wai yanzu yaya auren mu, ana iya auren? Kaga maci amana. Wai yanzu tambaya shi kai, ana iya auren ko yanzu auren su haramun na, saboda ya ci amanarta. Wai yanzu aure akwai shi ko babu? Wallahi akwai hadari, sai mun sa idanu sosai dangane da wannan. Akwai waɗanda daga wajen auren ga wane na biɗa, wane na mi na biɗa, haƙyale duk alaƙa ta yi ta yi tsawo, sai ya zamanto ga ta an wanke ta, amma tana da alaƙa da ni da shi wancan.